To abin da na fuskanta da ƙasarmu Najeriya shine a halin yanzu, lallai tunda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci Fir'auna a ƙasar Afirka, to tabbas Fir'auna ba zai rasa jikoki a cikin ƙasar Najeriya ba, saboda rashin imani da ake aikatawa a ƙasar Najeriya. Kai yanzu Fir'auna da zai dawo a ɗauko shi a kashi ƙasar Najeriya, sai ya cire kambinsa na sarautar rashin imani ya miƙa wa azzalumai da suke aikata zalunci a cikin ƙasar Najeriya a halin yanzu. Sabida sai ya yi mubaya'a, ya miƙa wuya, ya tabbatar da sun fi shi rashin imani. Subhanallahi. Yanzu nake ganin postin na wani yaro mai suna Muhammad ɗan jihar Kaduna, yaro da bai fi shekara 5 ba, a yi garkuwa da shi, a karɓi kimanin miliyan 5 a hannun iyayensa a wannan marra, a wannan hali da ake ciki. Kuma tsabar rashin imani, inna lillahi wa inna, a kashe wannan yaron. To ta yaya za mu ga daidai? Ta yaya kullum za mu ga daidai? Ta yaya ba za a dinka rana mai zafi ba? Ta yaya ruwan sama ba zai zo? Ta yaya Allah ba zai dakatar da dukkan waɗannan abubuwa ba? Saboda rashin imani, rashin imanin kuma ya ratsa ko ina da ina na cikin ƙasar. Rashin imani ba ga talaka ba, ba ga attajirai ba, ba ga 'yan siyasa ba, ba ga malamai ba, ba ga almajirai ba. Rashin imanin ya ratsa ko ina da ina a cikin ƙasar. Wa iyazu billah. Kuma a haka muke so mu ga daidai. Kullum ta Allah muna kuka, ai yau zafi ake a ƙasa, ai yau ruwa bai zo ba, ai yau kaza kaza, ai yau. Dan me Allah ba zai dakatar da abubuwa ba? Tsabar rashin imanin da ake aikatawa. Mutane ba san hawa ba san sauka ba. Tun daga yara har tsofaffi ana kashe su ba gaira ba dalili. Ba gaira ba dalili. Ni ban so in yi magana ba ma a cikin wannan wata na azumin Ramadan, saboda na ɗau alƙawari ba zan yi magana ba cikin wani duk abin da zai faru ba zai yi in magana ba. Amma kashe wannan ɗan ƙaramin yaro da bai fi shekara 5 ba shine yasa dolen dole na fito na yi magana. Wannan wani irin rashin imani ne, wani irin rashin tausayi ne. A haka muke so shugabanninmu su yi mana adalci? A haka muke so mu ga komai namu ya ci gaba na ƙasarmu? Wallahi muddin ana yin haka, ƙarya muke, zaluntar kanmu muke, ba wani ci gaba, ba wani gyara da zai taɓa zuwa ƙasar Najeriya muddin ana wannan rashin imanin. A kashe mutum ba gaira ba dalili. Kullum kashe mutane ake ba gaira ba dalili. Ɗalibai nan aka kwashe ɗalibai saboda ba 'ya'yansu ba ne ba, ba 'ya'yan 'yan uwansu ba ne ba, har yau har gobe ba a karɓo su ba. Har an fara kashe ɗaliban nan ɗaya bayan ɗaya saboda rashin imani. Wannan wani irin rayuwa ce? ‘Yan uwana, in za mu gyara, mu gyara.